Abu a ce ya tabbata amma yufidu dhanna ko yufidu al-yaqin, wato ka tantance abu tsakanin wanda yake ba da fa'ida na zan da wanda yake ba da fa'ida na yaqini. Wannan saboda mutawatiri ne, an harboito shi ta hanyar ganganko, wato jama'a an jama'a har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ɗaiɗaiku ne suka ruwaito, mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ba su kai adadin da za a kira abin tawatir ba. Don haka wannan shine yufidul, wannan yana fi ifadatul ilm, wannan yana ifadatul dhann. Wannan wani abu ne wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san wannan rabe-raben ba. Haka nan lokacin khilafar rashida, al-khulafa'ur rashidun, ba a san wannan ba. Lokacin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, har ma lokacin a'immatul huda ba su san wannan kashe-kashen ba na karkasa nusus, a ce wannan yana nuna tabbas, wannan kuma akwai zato. Asalin waɗanda suka shigo da shi sun shigo da shi ne da wata manufa, sun shigo da shi ne da wata manufa, kuma manufar ba mai kyau ba, manufar da za ta ja a yi watsi da kaso mafi yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ake aiki da su, ko dai a babin aƙida ko kuma ma har a babin shari'a ɗin, kuma a ba ma wasu ƙofar da za su yi inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai al-inkarul kulli ko al-inkarul juz'i.
Ku ta yanda irgi badda wannan ƙwaya hudun, mu bar al-Imamu Malik, mu cire su da sahabban, mu cire su. Al-Imamu Bukhari ya faɗi wannan abin da Profesa Makari ya faɗa haka yake. Mun samu ɗaya. Abu Mansur al-Maturidi al-Hanafi, wanda ya rasu a shekara ta 333, ya faɗa abin da Profesa ya faɗa. Nawa? Abul Hasan al-Karkhi al-Hanafi, wanda ya rasu a shekara ta 340, ya faɗa abin da Profesa Makari ya faɗa. Nawa? Nizamuddin Shashi al-Hanafi, wanda ya rasu a shekara ta 344, ya faɗa abin da Profesa ya faɗa. Nawa? Abubakar al-Qaffal ash-Shashi ash-Shafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 365, ya faɗa abin da Profesa ya faɗa. Nawa? Abubakar al-Jassas al-Hanafi nawa? Abubakar al-Abhari al-Maliki nawa? Al-Imam ad-Daraqutni ash-Shafi'i nawa? Abu Sulaiman al-Khattabi al-Busti ash-Shafi'i nawa? Ibn al-Qassar al-Maliki nawa? Abul Hasan Ali bin Ahmad Suhaili al-Isfirayini ash-Shafi'i nawa? Al-Imam al-Baqillani al-Maliki nawa? Ibn al-Lubban al-Fardi ash-Shafi'i nawa? Ibn Furak al-Asbahani ash-Shafi'i nawa? Abu Ishaq al-Isfirayini ash-Shafi'i nawa? Al-Qadi Abdul Wahhab as-Salabi al-Maliki nawa? Ibn Shihab al-Abkari al-Hanbali nawa? Abu Mansur Abdul Qahir al-Baghdadi ash-Shafi'i nawa? Abu Zaid Dabbus al-Hanafi nawa? Abu Tammam, muje Abu Tammam al-Basri al-Maliki, mun samu nawa? Al-Husayn bin Ali Simari al-Hanafi nawa? Abu Tayyib Tabari ash-Shafi'i nawa? Al-Mawardi ash-Shafi'i nawa? 22 ko? Muje bari ku ji. Abu Ishaq shirazi shi ma ya faɗi wannan nawa? Imamul Haramaini Abul Ma'ali Al-Juwaini, wanda mala yake kafa hujja da shi jiya, shi ma ya faɗa nawa? Abu Sa'id Al-Mutawalli An-Naisaburi Ash-Shafi'i nawa? Al-Imam Sarakhsi Al-Hanafi nawa? Abu Abdullahi Al-Humaidi Az-Zahiri Al-Andalusi nawa? Abul Muzaffar As-Sam'ani Al-Hanafi summa Shafi'i nawa? Abul Mahasin Ar-Rayyani Ash-Shafi'i nawa? Al-Kayya Al-Harrasi At-Tabari nawa? Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali nawa? Muhammad bin Tahir Al-Maqdisi Az-Zahiri nawa? Abul Khattab Al-Kulazi Al-Hanbali nawa? Abul Wafa bin Aqil Al-Hanbali nawa? Ibn Harun Al-Baghdadi Ash-Shafi'i nawa? Ibn Rashid Al-Jadd Al-Maliki nawa? Kubari Ibn Zaguni Al-Hanbali nawa? Kubari, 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 muna tare wallahi, muna tare.
Almazuri, akwai gurin da nake so, wata gaba nake so mu je. Almazuri Almaliki nawa? Abu Sana Mahmud bin Zaid Lamashi Alhanafi nawa? Alauddin Samarkandi nawa? Abubakar bin Al-Arabi Almaliki, Alqadi Iyad Almaliki, Ibn Adi Almaliki, Al'ala Al-Asmudi Alhanafi, Abdurrahim bin Abdulkhaliq bin Yusuf nawa? Abubakar bin Musa Alhazimi Alhamdani Ash-Shafi'i nawa? Alauddin Al-Kasani Al-Hanafi nawa? Fakhruddin Abul Mahasin Al-Azjadi Al-Fargani Al-Ma'ruf bi Qadi Khan nawa? Ibn Rushd Al-Hafid Al-Maliki nawa? Abul Farj Ibn Al-Jawzi Al-Hanbali nawa? Al-Fakhr Razi Ash-Shafi'i nawa? Akwai saura kaɗan, saura kaɗan, ku bi ni. Ibn al-Asir Abu Sa'adat Al-Jazari Ash-Shafi'i nawa? Ali bin Isma'il Al-Abiyari nawa? Ibn Qudam Al-Maqdisi Al-Hanbali. Yawa, Saifuddin Al-Amidi Ash-Shafi'i, Sharafuddin Tilmisani Ash-Shafi'i, Hasamuddin Al-Aqsidi Al-Hanafi, Ibn al-Hajib Al-Isna'i Al-Maliki, Al-Majd Ibn Taymiyyah Al-Hanbali. Gurin da nake so na dire kenan. To wannan kun ga malamai nawa muka samu? 59 ko? To 59 ɗin nan a nan malamai 364 nake da su. Wanda duka wannan magana bata saba ba, akar makumul lawu ka sauka a layi kawai. Ba girman kai ba ne, da professor ya maka nasiha karɓa kawai a shige gurin. To amma ba mun akan wa na tiki kai yawwa, to bari ku ji. Ibnu Taymiyya Alhambali ko? To bari ku ji. Ga Ibnu Taymiyya zai kawo maganan nan da wannan yake faɗa, da shi malam yake faɗa. Ga ta Ibnu Taymiyya zai kawo ta, bari ku ji. Yawwa, ga ta Ibnu Taymiyya, abin da dai profesa ya faɗa cewa khabarul wahid musamman a aqida ba a ɗaukan sa, bari ku ji. Cikin Minhajus Sunna da Ibnu Taymiyya ya zo yana yi wa ɗan Shi'a raddi, Alhilli ko, da ya zo yana masa raddi a juz'i na 4 shafi na 49, ga abin da ya ce. Yace aljawabu ala kalamin rafidi ala hadisil mahdi min wujuhi. Hadisin almahadi da aka ce zai bayyana a ƙarshen zamani, ya ce wannan ɗan shi'an da ya kawo wannan hadisin ga amsa, inji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce wa qauluhu, ya ce faɗin sa rawa Ibn al-Jawzi bi isnadihi ila Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya khuruju fi akhir zamani rajulun min waladi ismuhu ka ismi. Manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani wani mutum zai fito daga cikin ƴaƴana, ismuhu ka ismi, sunansa kaman sunana, wa kuniyatuhu ka kuniyati, alkunyarsa kaman alkunyata, yamla'ul arda adlan, zai cika ƙasa da adalci, kama muli jawran, kamar yadda aka cika ta da zalunci, fazalika huwal mahdi, wannan shine mahadi. Ibnu Taymiyya sai ya ce fa yuqalu, za a ce aljawabu min wujuhi, ga amsa ta fiskoki. Ahaduha, daga cikin fiskokin, annakum la tatajjuna bi ahadisi ahli sunna, ku yan shi'a ba ku kafa hujja da hadisan ahli sunna, fa mislu hadha alhadisi la yufidukum fa'idatan, to a irin wannan hadisin ba zai fa'idantar da ku daga komai ba saboda ahli sunna ne suka kawo. Wa in qultum huwa hujjatun ala ahli sunna fa nazkuru kalamahum fihi. Sai ya ce asani, dalili na biyu, inna hadha min akhbaril ahadi, wannan hadisin yana daga cikin akhbarul ahadi. Shi kuma mala ya ce bai yadda ba jiya, ya ce ba wani khabari mutawatiri da ahadi. Ibnu Taymiyya sai ya ce min akhbaril ahadi, sai ya ce fa kaifa yuthbitu bihi ko yathbutu bihi aslud din alladhi la yasihhu al-iman illa bihi. Yace ta za a yi hadisin ahadi abin da yake na imani a cikin musulunci ya tabbata da wannan abu? Ibnu Taymiyya ya ce ba zai tabbata ba. Kaga Ibnu Taymiyya ya rushe ahadisul ahadi ko ba haka ba? Haka in ka tafi cikin Al-Mustadrak ala Majmu'il Fatawa juz'i na 2 shafi na 73, Ibnu Taymiyya ya kawo ya ce laisa kullu khabari kulli wahidin yufidul ilm, ba kowane labarin ahadi ba ne yake fa'idantar da ilimi. Abinda profesan ya faɗa shi Ibnu Taymiyya ya faɗa. To me yasa malam baka yi Ibnu Taymiyya raddi ba? Yace bari ku ji, Ibnu Taymiyya sai ya ce fa inna ahadan, shin a samu mutum ɗaya minal uqala'i masu hankali, yana yi da Rijiyar Lemu, ku ji da kyau. Yace fa inna ahadan In an samu wani mutum minal uqala'i, ba a taɓa samun wani mutum minal uqala'i daga cikin masu hankali, lam yaqul da bai ce anna kabara kullu wahidin yufidul ilm. Yace fa inna ahadan minal uqala'i, ba a samu wani mutum ɗaya daga cikin babu wani mutum ɗaya daga cikin masu hankali da ya ce khabarul ahadi yufidul ilm, inji Ibnu Taymiyya. Abinda dai profesan ya faɗa akar makallahu kake raddi sai sa irin wannan. Wallahi akar makallahu maganar da profesa ya faɗa, mu muna yin wannan abin dan mu tattoshe ne, amma akwai ɗalibai wallahi za su yi ta maka dariya, za su yi ta dariya, wallahi za su yi ta dariya dan Allah da Annabi.
Shine mutum ya zo roƙon Allah, a ya zo roƙon wani kuma sai ce a masa don manzan Allah. Ko kuma ya zo tawassuli ya ce roƙi Allah sai ce ya Allah ka mun don manzon Allah. Shi Allah ya isa dai da sai dai yayi don kansa, kar ka ce yayi don bawansa. Sai dai bawan ne zaka ce ka yi don Ubangijinka. In ka ce Allah ka yi don wane da kuma Annabi sallama ka yi don Ubangiji, waye aka ɗaga sama, waye aka yi da shi ƙasa? In ka ce Allah ka yi mun don manzan Allah, ƙasa ka dawo da Allah ko sama ka yi da shi? Amma ka ce Allah ka yi mun don kanka, ku gane wannan abu, kuma ku da hankali ne. Yanzu ko lissafi mutum ba zai gane ba. Ha.
Wai idan ka ce Allah ka yi min dan manzon Allah, ka dawo da Allah ƙasa ne. Ba fa aya ya kako hadisi ba, a kawai kwatance kwatancensa ne. To ga aya daga cikin suratul Nisa aya ta 64. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da bayan Allah sun zalunci kansu, ja'uka suka zo a gurinka ya Rasulullah, fastaghfirullah suka nemi Allah a gurinka, wastaghfar lahumur rasul, manzon Allah kasa baki ka nema musu gafara, lawajidullah tawwaban rahima. Allah ya ce zai gafarta. To yanzu kamar misali ni ne zan ce ba zan yi maka ba sai ka bi ta hanyar wani, sai kuma ka bi ta hanyar wani sai ne maka. To saboda Allah yana buƙatar sai an faɗa maka cewa dan wane na maka? To Allah ne ya ce ka bi ta hanyar manzon Allah na gafarta maka. To yana buƙatar sai an faɗa maka cewa da Allah ya yi dan manzon Allah a nan? To amma ga abin da wahabiyawa in izala suka saba cewa idan ka kawo musu wannan aya sai su ce da kai, to yanzu ina annabin yake idan yi laifi mu zo a gurinsa mu kama kafa da shi domin Allah ya yafe mana? Tunda Allah cewa ya yi ja'uka, abin da 'yan izala suka saba cewa kenan. Ma'ana 'yan izala suna nufin Allah yana yi domin manzon Allah a lokacin da manzon Allah yake raye. Da haka sahabbai ma suna kama kafa da annabi a lokacin da manzon Allah yake raye. Amma tun da manzon Allah ya bar duniya sai Allah ya daina yi domin sa. To yanzu idan muka dubi wannan magana da 'yan izala suka saba faɗa, sai muka dubi maganar wannan malamin da muka ɗora da yake cewa idan ka ce Allah ya min don manzon Allah ka dawo da Allah ƙasa ne. To yanzu me za mu fahimta? Za mu fahimci cewa a lokacin da kenan manzon Allah yake raye, manzon Allah shi yake a sama, Allah yana ƙasa, wal iyazu billah. Tunda a lokacin da manzon Allah yake raye Allah yana yi domin sa, gashi nan kuma Allah cewa yayi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. In izala kuke ada aka kawo muku wannan aya sai ku ce ai a lokacin da Allah ya faɗi haka manzon Allah yana raye, dan haka ana zuwa a gurin manzon Allah, Allah ya yi domin manzon Allah a lokacin da manzon Allah yake a raye. To kenan kuna son ku faɗa mana cewa a lokacin da manzon Allah yake a raye shi ke a sama, Allah shi ne ke ƙasa kenan? Kai, wallahi. Kuma wallahi daɗina da gaskiya, daɗina da gaskiya kenan. Duk lokacin da ka ƙi gaskiya wallahi sai ka dawo mata. Duk wahabiyancinka baka kai da Dr. Idris Abdulaziz ba na Dutsen Tanshi, wanda aka fi sani da Dr. Jaki. Duk wahabiyancinka baka kai gare sa ba. Saboda idan wahabiyancinka kana haɗa da taƙiyya da wani abu, shi babu wata taƙiyya a cikin lamarin wahabiyancinsa. Amma sai da Allah ya matsi bakinsa ga abin da yake cewa.
Wallahi talakan Najeriya ka yi sa'a, albarkacin manzon Allah.
Da ba a kife duniya in mutane sun yi laifi sai kowa ya je ya tarar. Wallahi da an kife ƙasar nan a laifin da ake, mun cancanci kifewa. Ai waɗansu mutanen mudu kawai suka tauye aka kife su, wasu luwaɗi suke yi. To mu nan me ba yin ba? An yi luwaɗin, an yi zinan, an yi kisan kai, an yi sata, duk wani laifi da ake wa Allah duniya an yi shirka, an nema ma Allah uba, an nema masa ɗa, an nema masa, ba wani laifin da ɗan adam yayi a duniya aka kife shi wanda a Najeriya ba a yi shi ba.
A nan da ya kayi daidai, don haka Wahabiyawa ku sallama ma gaskiya dan Allah. Dan wallahi idan kuka gaskiya rayuwarku za ta ƙare tumka da warwara. Ku tumka ku warware, ku tumka ku warware. Dan saboda gaskiya ce wacce duk yadda ka ƙita, to wata ran sai Allah ya matsi bakinka ka faɗe ta, wata ran sai ka dawo mata. To dan Allah ku dawo. Wannan turbar da kuke ɗora jahilai kuna dagula musu tunani, wallahi ba turbar gaskiya ba ce, kuma kun sani. Maimakon ka aya ko hadisi sai ka zo mana da kwatance-kwatance. Aya muke nema, ku kawo aya da ta ce kada a ce a nemi Allah ya dan annabi. Ku kawo aya ina Allah ya ce kada ku neme ni na yi domin wani. Ku kawo wannan aya, ba ma domin annabi ba. Kada ku neme ni na yi domin wani, ku kawo wannan aya. Ai tun da Allah ya yi halittunsa, ya yi mutane daban-daban, wani ya fi wani, to kuma wallahi Allah yana yi domin wanda yake da matsayi a gurinsa. Da haka da ka gane cewa lalle wane yana da matsayi a gurin Allah, da ka gane cewa lalle wane ya fi ni a gurin Allah, to wallahi ka nemi Allah ya maka domin shi, kuma Allah zai shi.
Ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Mutum ya yi izgilanci da addini ko ya yi wasan kwaikwayo saboda ɗan dirama ne kawai, ya ce shi yanzu ya fito a matsayin boka, to boka ne.
Wani a tambaya menene hukuncin wanda ya cikin fim kuma ya nuna girman kafirci a ciki akasin musulunci? Shin hakan ya fitar shi daga da'irar musulunci Islam? To ai fim wasa ne. Fim wasa ne. Sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne. Sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci. Zai iya zama munafunci. Babban saɓon Allah ne. Kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalar itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne. Sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su nuni, amma tun da ma kace wasa fim wasa, ai ka ma riga ka yi disqualify maganan kiran shi kafiri ko? Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musulunci ya sami ɗaukaka akan kafirci. To kaga wannan ai kaman ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. So kamar shi ma yana ba da gudunmuwa ne cikin tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim, sai ya fito a matsayinsa na shaiɗan. Sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai mai sallah ya bige shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi, ya wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyyan alkhairi za a rinjayi shaiɗan. Saboda haka shi ma da'iya ne a nan wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta akan saɓanin nufan Allah. Suna kaga ai wannan da'iya ne, mai aiki ne ga addini. Amma idan ya zama a'a fim ɗin manufan shi ya fifita Kafirci ne, wal iyazu billahi. To wannan zai iya zama babban sabon Allah, zai iya zama a munafunci. Munafunci kuma da musulunci ne, yana munafunci ne i'tiqad, amma tunda ya faɗi shi musulmi ne, ka gani ba zan iya ce masa kafiri ba, sai an ce wajen alƙali, shi kuma sai ya tabbatar shin kafirin ne ko ba kafiri.
Za a yi kuna kore cewa ana cewa bi zatihi, saboda bai zo ba a Alƙur'ani, bai zo ba a hadisi cewa Allah ya daidaita a saman al'arshinsa bi zatihi. To ko kuma a nan sai ku ce ai bi nabiyika, bi jahi nabiyika, shi ma kuma gashi bai zo din ba. Wanda abin da yake faruwa da Allah ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah wanda ya siffanta da siffar rahama ya daidaita saman al'arshinsa. To a lokacin sahabbai da ainihin manyan tabi'ai da wanda suka bi tafarkinsu cikin atba'ut tabi'in, duk abin da suka sani kawai Allah ya daidaita saman al'arshinsa. Sakamakon samuwar 'yan bidi'a batattu karkatattu, to wannan sai ya bayu sakamakon suna kore daidaituwar Allah din a saman al'arshi. To wannan sai ya bayu ake cewa ai bi zatihi, da zatinsa, domin tabbatar da haƙiƙa ne. An gane da kyau, don rushe waccan bid'ar da 'yan bid'a suka kirkiro.
Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksubun. Allah shi kadai ne Allah a sama da ƙasa. Ba Allah sai shi. Ya san abin da kuke koyewa, ya san abin da kuke bayyanawa, kuma ya san abin da duk kuke nema ko kuke samu. To ban sa zan kira sunan ba ne, ba na tabbatar ba mujassima ba ne, in ba gulat ɗinsu ba to Hanabila. Hanabila, amma yanzu a nan in ba za a gane ba sai an ce salafiya, wato masu bin wannan fahimtar karatun, amma asalin su sunan su Hanabila a babin aqida, ba Hanabila na fiqh ba. Al-madrasatul hanbaliya tana da makarantu biyu, akwai madrasal hanbaliya ta aqida, akwai al-madrasatul hanbaliya ta fiqh. To al-madrasatul hanbaliya al-aqdiyya, duk da yake waɗansu ma ba su yadda wannan ita ce almadrasar hanbaliyan ba, amma dai ni ba na son shiga cikin wannan jayayyar. Shi yasa za ka ji sai su raba, sai ce akwai fudala'ul Hanabila da awamul Hanabila. To amma dai muhimmi dai almadrasar hanbaliyar aqdiyya a wajen su za ce maka Allah yana sama, Allah yana sama. Saboda haka huwa Allahu fis samawat, Allah yana sama. Kuma ga yana Allah ya ce amintu man fis sama, hujjansu da sauran makamantan waɗannan ayoyi wanda zahirinsu yake ihami da haka. To amma abin da kullum malamai ke faɗi shi, wannan maganan tana da iskali ta fuska uku. Fuska na farko, za ta jikintar da Allah, za ta mai da Allah jiki, wal iyadu billah. Domin ba abin da yake waje sai in ya zama shi jiki ne. Shi kuma jiki ba zai yuyu ba sai tarayyar jawahir. Amma ba zan kar mu shiga cikin wannan, kar mu shiga cikin wannan zai zurfi. Za dai ta mai da Allah jiki. Shi kuma jiki yana da ɗabi'a, yana da ɗabi'a, yana da ƙa'idoji, a ƙa'idoji da aka sani. In dai aka ce abu jiki ne to yana da iyaka. Ko? Yana da haddi, yana da iyaka. To akwai mahaukacin da zai ce wa Allah mahdud? Zai iyakanta Allah? To, kaga jismiya da haddi. Abu na uku zai jingina masa intiqal. Intiqal, wato duk abin da yake jiki ne yana da haddi, don in ka ce yana da iyaka, to za ka zo binciken iyakan ta ina ne? Ta ina ne? Wannan tambayan ta baiwa da yawa daga cikin masu wannan kaulin wahala. Shin iyakan ta sama ne? Menene ya masa iyaka a sama in ta sama ne? Ko ko iyakan ta duk ɓangare shida ne? Wato yana da iyaka ta ƙasa da iyaka ta gabas, yamma, kudu, arewa, sama. In ka faɗa haka sai ka kawo nassin da za ka kare kanka da shi.
To kuma babban iskali a nan shine ita fa al'arshi a saman sama take, ba cikin sama ba. Domin hadisai da dama sun nuni da cewa al'arshin a samman gaba ɗaya da ƙasai da za a jefa su al'arshi kaman ɗan ƙaramin abu ne a jefa a faɗin duniya, wato faɗin sahara. Da kaga idan ka ce wa Allah subhanahu wata'ala yana cikin sama, yanzu ma kaga ka sanya sama ta zama a saman sa, wal iyadu billah. Ko dan da an ce abu yana cikin wani abu, to wannan abin ya kunshe shi. So dai ya kunshe shi ta dukkan fuskoki, shi ne ya ce haddi min jihati sit, ko ya kunshe shi akalla ta sauran fuskoki banda ɗaya. Ba ma a cewa abu na cikin abu sai ya kunshe shi ta ko ina da ina. Ko? To saboda haka dai da iskaliyat da suke tattare da wannan kaulin. Dan haka me ya dace idan ambaci Allah? Kawai ka ce yana inda yake. Yana inda yake a yanda yake so. Tsayawa binciken ina yake a bid'a ne. Ka bari.
Wai jama'a.